Gani ke muku barka da zuwa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu a kan lokaci da mun ɗaura.
Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Naila 'yar baiwa, mallakar Hafsat Muhammad Arabi. Sai kusance da ni don jin yadda wannan labarin zai kasance. Kai tsaye ta shige cikin gidan kamar wacce za ta tashi sama. Yaran da ke tsakar gida na gaida ta, amma sam hankalinta baya gun. Kai tsaye falon Hajiya Maryam ta nufa, ganin yanayin shigar ta ba ƙaramin tsorata Hajiya Maryam yayi ba. Ta tashi tsaye da sauri ta nufe ta, ta riƙe ta tana waige-waige, ganin ba kowa yasa ta yi saukar ajiyar zuciya tare da dafe kirjinta da ke bugawa. Zamewa Momi ta yi ta zauna kan kujerarta. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suke fitowa daga cikin idanunta, wanda duk mai tausayi ya kalle ta sai ya tausaya ma halin da take ciki. Cike da tsoro Hajiya Maryam ke kallon aminiyar tata, wanda hakan ya sa jikinta ya yi masifar yin sanyi a wannan lokacin. Ta jima bata ga kawar tata a yanayi irin hakan ba. Riko hannunta Karima ta yi tare da matsawa kusa da ita sosai. "Dan girman Allah ƙawata, me yake faruwa? Me ya ɗaga miki hankali wanda har ya sa kike zub da hawaye bayan ban san ki da hakan ba?" Ƙarasa fashewa Momi ta yi da kukan da take ta tarewa kar ta yi ta fada jikin aminiyar tata. Sosai take rarrashinta, amma kukan nata mai tsuma zuciya ne sosai. Hakan ne ya ƙara tabbatar ma Hajiya Maryam girman matsalar tata. Bata hana ta kukan ba, sun jima a haka sai da Momi ta yi mai isarta kafin ta yi ta tashi, inda Hajiya Maryam ta ƙarasa wanko fuskar tata. Bayan ta wanko fuskar ne, bayan sun dawo sun zauna ne Hajiya Maryam ta ƙura mata idanu, waɗanda Momi idanunta sun yi jajawur sosai, wanda tunda take bata taba ganin ta hakan ba. Girgiza kai ta yi cike da tausaya. "Ƙawata, don Allah ki faɗa min me yake faruwa?" Ciza leɓe Momi ta yi tare da yin wata murmushi wacce ake kira tafi kuka ciwo. "Maryam, ina cikin matsala wallahi Maryam, ban san me na taɓa yi ma Rahinat a rayuwata take saka min da wannan kiyayyar ba san wallahi." Cike da mamaki Hajiya Maryam ta buɗe baki tana kallon Hajiya Karimatu. Tashi ta yi ta sauka kan kujerar. "Wace Rahinat kike magana?" "Rahinat man, maman Naila, my daughter, my sister in-law mana." Still Hajiya Maryam ta yi tana kallon ta, tana sake maimaitawa. "Wacce ta rasu kike magana? Me zai sa ki yi kuka kan matar da bata duniya? Tana raye." Momi ta bata amsa. Nan take ta tashi tsaye. Hajiya Maryam ta yi cike da firgici yayin da Momi ke kallonta da jajayen idanunta. "Kin san me kike faɗa kuwa Karima? Ta ya matar da ni da ke mun san ta mutu, mun tabbatar da mutuwar ta iye?" Girgiza kai Momi ta yi cike da takaici. "That is what we thought, Maryam. Amma tana raye, na ganta da idanuna, he fool us all." Komawa Hajiya Maryam ta yi ta zauna cike da mamaki. "Who fool us?" Ta tambaye ta. Nan Momi ta baje mata abubuwan da ta gani daga batar Naila har zuwa airport da marin da ya mata kan batar Naila. "Amma Rahinat butulu ce sosai, ban taɓa sanin za ta iya aikata abu makamancin wannan ba, bacin wanda ta yi miki a baya." Shiru Momi ta yi don ta rasa abin da za ta ce gaba ɗaya a wannan lokacin. "Rahinat ba mutuniyar arziki ba ce, haka shi ma Aliyu, amma ban taɓa zata za su kai wannan stage ɗin ba. Su yi fooling ɗin kowa, wallahi I regret my decision for not killing her lokacin da nake da chance." Momi ta faɗa lokacin da wasu hawaye ke zuba idanunta. "Kar ki ce haka, na san zuciyarki, you are not that wicked person." Hajiya Maryam ta faɗa tana share ma Momi hawaye. "Ko?" Ta faɗa lokacin da ta tuntsire da wata dariya wacce ke fassara abin da ke ranta. "Not anymore," ta faɗa lokacin da ta tashi ta ɗau jakarta. "Don't do anything please Karima, ban san ki da mugun abu ba. So ina so ki ci gaba da zama a kind hearted mutum yadda kike a yanzu." Murmushi ta yi ta wuce, har ta kai ƙofa ta waiga ta kalla Hajiya Maryam wacce ke cike da damuwar matsalar ta. "Bye ƙawata, sai mun haɗu a meeting." Zaro ido Hajiya Maryam ta yi kan ta ce wani abu, tuni Karima ta fice a falon. Tashi ta yi ta bi bayanta, amma ina, kan ta sa hijab ta kai ƙofa tuni ta ji lokacin da Hajiya Karima tuni ta danne Napep ta bar area ɗin. Ta ɗane Napep ta bar area ɗin. Damuwarta bai wuce a ce ƙungiya ƙawarta ta za ta sake komawa ba. Tsaya ta a ƙofar shiru, no, she can be serious kan wannan, ba zan bar ta ba insha Allah. Da wannan tunanin ta koma cikin gida da cike da damuwa. A cikin Napep shiru ta yi inda take tuna ranar da ta fara kama su wata rana tana ofis, haka kawai take ji a jikinta tana son komawa gida. Wannan rana ce da ba za ta taɓa mantawa ba. Haka kawai gabanta ke wani irin faɗuwa kasancewar ba lokacin da ta saba komawa ba ne. Haka ta tuƙa motar zuwa gida. Tun daga gate Ta ga yadda mai gadin ke mata na tsoro-tsoro. Haka bata kawo komai ba, amma ta yi mamakin ganin motar Rahinat da ta mai gidanta. Murmushi ta yi, maybe wani abin ya dawo da shi suka haɗu. Zuciyarta rai fes ta yi sallama falon, amma shiru, bata ga kowa ba. Abin da ya bata mamaki, ta leƙa kicin, ba kowa, ba mai aikin ta ma a falon. Falon mai gidan nata ta nufa, amma nan ma shiru. Direct ƙofar ɗakin su ta nufa saboda alamun motsi da take ji. The more tana tunkarar ƙofar, the more kunnuwan take jiyo mata moaning ɗinsu. Wani irin muguwar faɗuwar gabanta yayi lokacin da ta ƙarasa jikin ƙofar. Banda sautin su na sex pleasure ba abin da take ji. Tuni hawaye suka fara bin kuncinta. Kai hannunta ta yi za ta buɗe, amma tsoro ya sa ta janye hannun nata, inda ta kuma kaiwa ta yi haka kusan sau uku kafin ta buɗe idonta. Ba abin da suka ƙara gani illa mijinta kan Rahinat tsirara haihuwar uwarsu. A firgice suka kallo ta. Yayi sauri ya sauka gefen Rahinat. Jan bargo ta yi ta shige, hankalinta tashi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da ta iya furtawa kenan. Lokaci ɗaya ganin ta ya ɗauke blank. Take ta daina gani sam. Ba ta ganin kowa sai ihun Rahinat. Bata san inda kanta yake ba. Sai farfadowa ta yi ta ganta a hospital. "Hajiya, muna unguwar Rimi, ta ina ne zaki sauka?" Tuntuni ina magana. Hakan ya dawo da Momi daga duniyar tunanin da ta shiga, nan ta kwatanta mai ya karasa da ita gida. Dan yau san ba ta jin zuwa hospital. Zaune muke a falo lokacin da Momi ta shigo, tashi ne daga kwance da sauri don mata sannu da dawowa, ni da ya Nafi nufarta na yi da gudu na ye, Momi ta dawo gida. Ban ƙarasa jikinta ba ta hankaɗe ni gefe fu ta wuce part ɗinsu ta bar mu da mamaki. Jikina har rawa yake, tunda nake da Momi abu haka bai taɓa faruwa ba. Don ko ɓacin rai take ciki, ni ce mutum na farko da take son zama da a irin lokacin. Ba ni kaɗai ba, hatta ya Nafi abin ya bata tsoro. Kallon juna muka yi ni da ita, don san ba mu san me ya faru ba, hankalinmu ya tashi. Ya Nafi kallo ya Nafi, ko na ma Momi laifi ne? Tasowa ya Nafi ta yi, ganin kamar zan yi kuka. "No Naila, maybe an bata mata rai gun aiki ne. Baki ganin ba yadda ta dawo aikin san ba lokacin tashin ta ba ne ko? But ki jira ni a nan, don't follow me, zan je na ji me ya faru." Nodding ɗin kaina na yi. Kumatuna ta yi tare da mun murmushi ta nufi ƙofar. Binta na yi a hankali, inda ni kaina ina iya jin fashewar abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Momi, me ya faru haka? Ta nufi inda Momi take. "Nafisat, leave me alone. Ban son ganin kowa a yanzu. I need some time alone." Ta faɗa da ƙarfi ina jinta. "Momi, please zauna." Nan ya Nafi da ƙyar ta yi ta lallaɓa ta ta samu ta zauna, inda ta fara tambayar ta me ya faru, amma san Momi bata da niyyar yin zancen abin da ya faru. Hakan yasa ya Nafi ta tashi daga riƙon da ta yi mata. "I know who will come you, Naila." Har ya Nafi ta kai ƙofa tana murmushi, ni ma murmushin na jin daɗi zan shiga gun nata. Muka ji ta yi jifa da wani abu. "Don't ever mention her name to me. Na tsani Naila, I really hate her. Ban son na sake ɗaura ido na kanta." Abun ya zo mana da shock sosai. "Wace Naila Momi kike cewa ta kin yi hate, ta yi hating with so much range? Ba dai ni ba?" Na tambayi kaina cike da tsoro. Faɗuwar da faɗuwar gaba. Na shiga uku, me na ma Momi haka? Nan ma ba ansa. "Momi, me kike faɗa haka? Wace Naila? Me ta miki?" "Nafisat, ki fita ki bani guri. Ban son na hurting ɗinki. Ba na son jin komai da ya shafi wani abu nata a yanzu. So just go, I am fine." Jin ya Nafi na ƙoƙarin fitowa ya sa na share hawaye. Na yi sauri na koma falo na ci gaba da kallo, amma zuciyata san ba ta kai. "Yar autan Momi," ta faɗa tana mun murmushi. Ni ma ƙaƙalo murmushi na yi na mayar mata. Zuwa ta yi ta zauna kusa da ni ta riƙo hannuna. "Kar ki damu, ta gaji ne, na san zuwa anjima she will be fine. Bacci za ta yi, so kar ki shiga ki dame ta, na san halinki." Jikina a sanye yanayin murmushi wanda yaƙe ne. "Ba komai, ni ma na san ba zan so tashin ta ba. Amma a raina burina bai wuce in ta fito na ga Momi na da na saba gani ba. Abin da ya fi duka na bai wuce kalmar hate da ta faɗa ba. Me zai sa Momi ta tsane ni? Me na mata?" Tambayoyin da bani da amsa kenan har yanzu. Haka muka ci gaba da zama ni da ya Nafi, kowa da abin da yake damunsa a zuciyarsa. Tun da Momi ta shiga bata fito ba, mu muka yi girkin rana da na dare. Ko da Daddy ya dawo, ni ya fara gani a falo da mai sannu da dawa kamar yadda na saba. Tsaki ya ja har ya kai ƙofa ya waigo. "Ke, ina momin ku?" Kaina a ƙasa cikin sanyin murya na ce mai, "Tana ciki." Girgiza kai yayi ya shige part ɗin nasu. Ji ne kamar na yi yaya. Me yasa Daddy ya tsane ni, kuma me yasa Momi ta ce ta yi hating ɗina? Hawaye ne da nake boyewa Suke shirin fitowa ido na. Ringing ɗin wayar da na ji ne ya sa na maida duba na kan wayar. Yaya Nif, abin da ke rubuce kan screen ɗin kenan. Kamar ba zan ɗauka ba, wata zuciyar ta hana ni, wata ta ce na ɗauka. A hankali na kai hannuna gefe kamar gefen kujerar, na danna receive, na kai kunne na. "Hello, salamu alaikum," abin da ya faɗa ɗaya ɓangaren kenan wanda ya yi saurin faɗa wanda ya faɗar mun da gaba. "Wa alaikas salam," na faɗa cikin sassanyen muryata. Ajiyar zuciya ya ja wanda ina jin hucinsa. Tsintar kaina na yi da lumshe eyes ɗina ina saurarar abin da zai ce. Munif a ɓangarensa sosai muryar Naila ta da cikin zuciyarsa sosai idonsa ya lumshe tsawon abin da ya zai kai minti 3 ba wanda ya ce da ɗan uwansa komai. Ya buɗe idonsa da suka soma kaɗawa. "Amma ke, what is wrong with you? Kullum ina faɗa miki ki daina wannan hello ɗin, ki yi sallama in an kira ki, amma sam baki ji iye." Dan zaro eyes ɗina na yi tare da tsuke yan lips ɗina cike da jin haushin abin da ya faɗa. Na san inda abin da na tsana bai wuce ihun da Yanif ke mun ba ko yaushe. Tsaki na ja, riƙe bakina na yi don san ban san lokacin da na mai wannan tsakin ba. Sam da sauri kan ya ce wani abu na katse kiran ina dafe kirjina da ke bugawa. Tabbas na tsokano abin da ya fi ƙarfi na yau. Na shiga uku, abin da na faɗa kenan na yi ƙasa daga kan kujerar. "What did she just did? Did she just hiss at me?" Ya faɗa yana kallon wayarsa. "And she hung up on me." Sake kiranta ya shiga yi amma no answer har kiran ya katse. Nan hankalin Munif ya kuma tashi. "Wai kai da waye?" Nabil da ke gefe yana chat ɗinsa ya tambaya. Tsaki Nif ya yi ya tashi. "Ina ruwanka?" Yana kaiwa nan ya fice ɗakin. Dariya Nabil ya sheƙe da shi. Kanka ake ji. Baka iya lallaɓa yarinya ba, dole ka sha haushi ba. Mutum kamar dutse sai shegen zuciyar tsiya, not romantic gaba ɗaya. Tsaki ya ja ya ci gaba da chat ɗin shi. Naila, here. Ta miƙa waya. Ina so na tambaye ta waye amma ta kuma ta mun alamu na yi shiru. Ina makalawa a kunne na da faɗan shi da fara cin karo. "Ke har kin yi girman da zaki mun tsaki? Na kira ki ki yi rejecting ko dan kin ga ina miki wasa?" Shiru nai ina jin sa sosai, jiki na yi sanye. Tabbas ko ba komai sam yake da ni, sama yake da ni, ban kyauta ba and ba abun da yasa na ki sauraron shi sai dan faɗan nashi. Gashi na gudu ban tsira ba. Ina shirin bashi haƙuri ya kashe wayar. Cikin sanyin jiki na miƙa mata wayar. "Oh, har ya kashe? Kun kuma halin faɗan ko? Wannan karan me kika yi mishi daga komawarsa kuma da alama ke ya fara kira a waya?" Murmushi ne na duba time dan ban son zancen yayi tsaho. Ya to 8 p.m. fa, har yanzu momi bata fito ba. And it's time for dinner. Shall I go and call her? Girgiza mun kai ta yi. "No, don't. She will come out soon. Kar ki damu." Nan ta ci gaba da kwantar mun da hankali inda muka nufi kicin tare don shirya kayan abinci a dining. Amma a raina cike nake da damuwar momi na. Ga Yanib da na yi alkawarin bashi haƙuri a chat. Tunda ya shiga falon yake fargabar shiga ɗakin don tsoro bai wuce a ce ta ga Rahinat a airport ba. And ya tabbatar is possible don tun a can ya fuskanci canji a gunta. Zama ya yi falon yana kallo, amma sam hankalin shi baya kan TV ɗin. 8 p.m. daidai ya ji ta buɗe ƙofar bedroom ɗin. Da sauri ya waiga, gaban shi yana faɗuwa sosai gudun yadda zai ganta. Ga mamakin sai ya ganta cikin shirinta da kwalliya kamar yadda ta saba, tana ɗauke da murmushi kan fuskarta. "A'a, Daddyn Munib, yaushe ka shigo?" Murmushi ya kirkiro ya daura akan fuskar shi. "Wallahi na shigo tuntuni, na tsaya kallon BBC News." Kallon screen ɗin ta yi, shi ma ya bi idonta da kallo. A Starlife channel ɗin yake. Ganin hakan yasa ya fara shirin kauda zancen da batun yana jin yunwa. A ranta kuwa murmushi ta yi. Tabbas Aliyu da Bafullatana kake, ba mai mantuwa ba mai yafiya, muje zuwa na ga gudunka. A zahiri murmushi ta yi masa ta nufi ƙofa. Da sauri ya taso ya nufo ta tare da rungumota jikinsa, inda carab ya kamo lips ɗinta yana shirin hadawa da nashi ta janye da sauri. "Alhaji, yara za su iya shigowa fa, lokacin dinner ne." Dariya ya shiga bulbulawa. "To sai me? Ai ba daga sama dama muka hayayyafe su ba, sun yi wayan da za su san haka ko Karima? Duk da haka kiyayewan na da kyau." Murmushi ya yi. "To mu je gimbiyata, ina biye da ke," ya faɗa lokacin da yake nuna mata hanya da ta shiga gaba. Murmushi ta mai kuwa ta shiga gaban kamar yadda ya buƙata. Dafe ƙirjinsa ya tare da jinginuwa jikin bango. Waigowa ta yi ta kalle shi. "Mu je Alhaji." Da sauri ya zaburo daga jinginan da yake suka jero zuwa hanyar da za ta sada su dining ɗin. Ganin momi cikin fara'a ya sa Da sauri na nufe ta, "Sannu Momi." Maimakon ta rungume ni sai ta janye ta nufi mazauninta. "Yauwa," ta faɗa kamar dole. Kallon Yaya Nafi na yi, wacce ita ma ni take kallo. "Nafisa, zuba mun abinci, ina jin yunwa." Shi kansa Daddy na ga alamun mamaki akan fuskar shi sosai kan abin da ta yi mun. Murmushi Yaya Nafi ta yi, "Momi, autarki favorite ɗinki ta dafa miki yam porridge." Murmushi sosai nake tunda Yaya Nafi ta fara magana. Tsakin da muka ji ne yasa duka muka maida kallon mu kanta. Ya tsana fuska ta yi lokacin da ta buɗe warmer ɗin. "I don't like to eat this gaskiya. Kin dafa wani abu ne?" Cike da mamaki muke kallonta. Tuni jikina yayi sanyi da yanayin dan ko kallo na na lura ba ta yi ba. Tunda ta fito, "Mommy, favor, take it away," ta faɗa tana nuna ma ya Nafi. Bata ko saurari sentence ɗina ba. Amma momi tashi ta yi ba tare da ta saurari abin da ya Nafi ke shirin faɗa mata ɗin ba. Ta yi hanyar komawa ciki. Ido na cike da hawaye na nufe ta ina kiranta. Amma sai ta shooting ɗin door ɗin a face ɗina. Ɗakin mu na nufa da gudu cike da hawaye da damuwa. "Nafisat, me ya faru tsakanin mominku da 'yar gaban goshin nata?" Murmushi Yaya Nafi ta ƙirƙiro, "Wallahi ban sani ba Daddy, ka san tsakanin su Momi da Naila sai Allah." Haka ne kam, zama yayi suka ci abinci amma kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Bayan ya kammala, ko da ya shiga cikin Momi ta ƙi sanar mishi, in fact ba ta son jin zancen sam. "Amma Karima, ban taɓa ganin kin yi ma autarki hakan ba. Ko da wani abu da ya kamata na sani ne?" Dagowa ta yi cike da ɓacin rai. "Na faɗa maka ba komai, ban san jin wannan zancen ai. Ba abin da ba ka so irin ta a gidan nan. So ni ma yanzu ban son yarinyar ne kawai. Ina ga farin ciki ya kamata ka yi. Why bothered?" Shiru yayi yana tunanin anya ba ɓoye mishi wani abu take yi ba, haka nan ba za ta ma yarinyar hakan ba. Da haka ya ci gaba da neman su yi hira tana ƙi. "Naila, yanzu kan wannan abun shine har kike zub da hawaye? Na faɗa miki fa, Momi ba fushi take da ke ba." Girgiza kai ne cikin damuwa. "Amma ya kina kallon fa Momi ba ta son ganina, ba ta son koda jin magana ta. Ki ce ba ta fushi da ni?" Dan ya Nafi ta ci gaba da lallaɓa ni har na samu ne bacci wanda da tunaninta sosai na kwanta. Ba ni na farka ba sai kusan ƙarfe 2 na asuba. Yunwa ce ke ci na cikina. A hankali na sauko na fito falo. Ina gab da shiga kicin ne na ji motsi, hakan yasa na makale ina leƙe. Momi ce zaune tana shan fatanta a plate, amma na lura tana yi tana share fuska, alamun kuka take. Na jima tsaye gun, ni ma ina hawaye. A hankali na ji tana magana. "I'm very sorry my baby, ban tsane ki ba, akwai dalilin da yasa zan iya jure ganin ki ba a yanzu and I have to do this. I'm very sorry, zaki ji zafi sosai kan abun da baki san hawa ba, baki san sauka ba, but there are some people that cause you that. Ban san me yasa nake jin haushin ki in na ganki ba. In na tuna nakan ji na tsane ki, amma raina deep Naila, I am hurting myself more. Ba ni na kawo ki duniya ba, but ko mahaifiyarki na san ba ta miki son da nake miki, da tana yi da bata yi min abin da ta yi ba." Kuka ne ya ci ƙarfinta ta shiga ta yi tana mai da plate ɗin, ta wanke hannunta da za ta fito. Neman waje na yi na ɓoye, ban son ta gani. Bayan ta shige ciki ne na fito na shiga kicin wanda ta rage na zauna na sha. Cike da damuwa, in ba ni na mata laifi ba me yasa zai shafe ni? Tunani ne fal cikin zuciyata da damuwa. A haka na zauna na shanye fatan. Komawa ɗaki ne na kwanta saman bed ɗina, amma sam bacci ya ƙaurace ma idona. Jawo wayata ne na sa music da earpiece ɗina, kamar an ce mun hau online kuwa na shiga direct inda na fara duba dube ko zan ga friends ɗina online. Text ne ya shigo, gabana ne ya faɗi. "Naila, what are you doing online at this late hour?" Manne wayar na yi a ƙirjina saboda dukan da na ji yana yi. To shi meye yake yi a online ɗin yanzu? "Don't forget tsakaninku is 7 hours, Malaysia is 7 hours ahead of us." Wata zuciyar ta bani amsa. Ya ilahi, yanzu kenan safiya ce a gunsu, na faɗa lokacin da na ji vibrating ɗin phone ɗin, alamun saƙo ya shigo. Ɗago wayar na yi ina runtse ido kamar mai laifi ko ina ganin sa. "Baby, is everything alright at home? Why are you still off?" Tambayoyin da ya jero min kenan. Ina shirin abin da zan ce mishi ya sake mun wata tambayar. "Is something bothering you?" Haka kawai na tsinci kaina da yin murmushi, kai ka ce yana gani na.
Tashi ne na zauna sosai na fara typing, "Wallahi ba komai ya Nib, I am perfectly fine." Kamar ba zan tura ba sai na tsinci kaina da tura mishi, "Then you shall sleep. Gobe akwai school, don't stretch yourself, my baby." Mamakin sunan nake, my baby. Limshe ido na yi, tuna ranar da ban da lafiya, abubuwan da ya mun. Ina kallon shi, murmushi na kamar yanzu abin ke faruwa. Sake shigan message ya ƙara dawo da ni duniyar da na faɗa. "Naila, go and sleep, okay? Good night, my baby." Tsintar kaina na yi da tura mishi murmushi, "Good night to my brother." Sai da na tura kalmar my ɗin ya ban mamaki, emoji ya turan na alamun murmushi. Ina shirin kashe data saƙon Yaya Nabil ya shigo min. "Yes my sister, bata yi bacci ba, zo mu hira." Murmushi ne a raina na ce, "Ho, Yaya Nabil shi dai daban yake, daban ne yake da yayan Munif sam." Ina shirin tura mishi message saƙon Munif ya shigo. "I thought na ce ki kwanta ko? I don't want to see you online again." Tsaki na ja cike da takaici, amma ban san me yasa ba sai na tsinci kaina da yin yadda ya ce din. Na kashe na kwanta cike da tunanin momi na. Na kwanta inda ban jima ba bacci ya ɗauke ni. Nauyin gaske. Zaune muke ni da ƙawayena a farfajiyar gidanmu. Muna hira inda lokaci guda suka ɓace min. Duhu ne ya ziyarci gun gaba ɗaya, bana iya ganin komai sai muryar. Tofa, dream is back again, what now? Saurare, a nan za mu dasa aya a wannan babi namu, sai ku biyo mu a babi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ga Naila nan da alama dreams ɗinta sun dawo. Ko dreams ɗin me take yanzu? Sai ku biyo mu a shiri na gaba.